To fa, turƙashi, ana wata sai ga wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kake gani, marigayi Dr. Ahmad BUK ne yake jawabi, inda yake fayyace wani abu da ya faru tsakanin su da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin saurarar haƙiƙanin abin da ya faru tsakanin Dr. Ahmad BUK ɗin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda a halin yanzu Dr. Idris yana nan ana ta gwagwarmaya da shi a cikin faɗin Bauchi da ma Najeriya. Haka Dr. Ahmad BUK yana lahira ya tafi. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomarsa. Amin summa amin. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
To, shekaru kusan 30 muna karatu BUK, ko 'yan diploma ne ko 'yan digiri, muna magana sai mas'ala ta tashi. Na ce ai in mutum ya ɗauki soso da sabulu ya yi wankansa ya gama tsaf, da zai buɗe shawa sai ya yi niyan wankan janaba, ruwan ya je wanke jikin shi duk baki ɗaya, wanka ya yi ko bai yi ba? Ya yi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni. Malam Idris yana Bauchi, ya gama karatu ya je jami'ar Islamiyya ya karatu, ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan maganar sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabuli. Mas'ala ta yi zafi, aka tashi aka yi aka yi aka kasa ai min bayani har an gaji, wallahi ban gane shi ba. Jafar ya faɗa, Abdulwahab ya faɗa, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a buɗe masallaci a Bauchi, sai aka gayyace ni. Aka zo aka masa da safe, aka zo aka ɗauki mota. To ba yanda zan yi, duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota. Sai na tafi. Na ce mai yiwa ya zama farko ko na ƙarshe, ba zan koma zuwa ba. Da aka je, na je na samu wuri can ciki na zauna. Ashe shi Idris ɗin yana can ya hange ni. Sai ya tashi yana tafiya tiryan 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 tiryan, wallahi ban gan shi ba. Zan ankara sai gashi gabana, sai ya durkusa muka gaisa. Na ce kai Idris, kana duniyan nan? Ya ce ina nan malam. Ga matsalar da ta faru kaza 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 muka yi da kai shekaru nawa nawa da suka wuce, gashi ita ce ta jami'in rigima a Bauchi. Yana nan da ran shi har yanzu. Muka yi, na ce je ka, Allah shi maka albarka, ya tashi ya tafi. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi, da gwamna da sarki da kowa da kowa. Ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka nan. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi. Ya ce duk Bauchi baki ɗaya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ya ai shi muke baka labari. Na ce wannan almajiri na ne ai. Ce wannan almajiri na ne, kuma shi da ɗana suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta? Sai da ya zo ba zai baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga. Yana da bindiga a jihun shi, yana da kuma masu yi mishi gadi su ma kowa da bindiga. Abin da yake haka yake, na ce me ya faru? Ya ce ai almajiran wani sun ce wallahi sai sun kashe shi. Na ce akan me? Wa akan wayannan da yan menene sun ce sai sun shi yasa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu, sai biyo gida waje na, ina tsaye bakin gareji na siyar. Ce a malam ya aka yi haka? Na ce me aka yi? Kai kadai malam? Na ce eh. Kai kadai malam? Na ce to menene? Mun zo gaishe ka ne. Na ce to menene ni kadai? Ga mota ta na ajiye, zan shiga gida kuma fito. Haka nake, haka nake tafiya kasuwa da ko ina, haka nake tafiya. Menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan hude. Ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukin bindiga, bindiga ta harba kasa ta huda min darduma. Na ce me haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ma ka. Na ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya.
Tallahi ba ta so da ba ne wannan magana. Ai za mu zo, malam ka zo ka gaishe ni Garba na ce a ai da ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida. Ya ce wallahi bai muna karatu masallacin biyu ke ai ya zo shi ma ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gareji, masu mishi gadi. Mas'ala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma ga har yanzu yana nan yana da'awar shi, yana wa'azin shi. Wallahi Abdul Wahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda ya sayi wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka, in ka jawo rigima shi kenan.
To ba babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ji kan Dr. Ahmad BUK, ya saka mai da mafificin alkhairi bisa koyarwa da karantarwa da kuma da'awa da ya yi ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen jawabi kenan tsakanin Dr. Ahmad BUK da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, abin da ya faru a tsakaninsu, inda ake ta takaddama kan cewar za a iya yin wanka da sabulu, wankan kuma wankan janaba. Yayin da Bauchi ta ɗau ɗumi sanda Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi wannan magana, yayin da kuma malam yake bayani kan cewar wajen shekara 30 baya kenan sun yi wannan abin tun a BUK, sun yi karantar wannan akan hakan cewar mai yiwuwa ne hakan ba wai matsala ba ce, sai gashi bayan wasu shekaru kuma hakan ta zo ta iske Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kamar yadda ya je ke gaya wa malam ɗin har ya sa mai albarka. Kaji ɗan takaitaccen dai abin da ya faru yayin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ashe almajirin Dr. Ahmad BUK ne. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yayin da Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Abdulwahab suke ta ba Dr. Ahmad BUK labarin Dr. Idris ɗin, ashe bai fahimce shi ba sai wannan taro da aka haɗa inda akwai sarki, akwai gwamna, akwai manya-manyan malamai, kowa yana gurin. Amma Dr. Idris saboda girmamawa ya taso ya tsuguna ya kai gaisuwa zuwa da Dr. Ahmad BUK ɗin, yayin da Abdulwahab yake magana cewar babu wani wanda aka haifa a Bauchi da Dr. Idris Abdulaziz zai iya masa haka. To wannan yana nufin asalin girmamawa da kuma karramawa da Dr. Idris Abdulaziz yake yi wa marigayin Dr. Ahmad BUK a matsayinsa na almajirinsa. To mai sauraro, akwai wani darasi a cikin kalaman Dr. Ahmad BUK guda da wanda ya kamata mu ɗauka a ƙarshen wannan maganganu nasa, inda ya ce in ka zauna da mutane lafiya kowa zai girmama ka, haka zalika in ka jawo rigima shi kenan wa kanka. To haƙiƙa wannan batu ya kamata mu ɗau darasi a kansa, domin magana ce guda ɗaya, amma in muka zauna muka yi nazari a kai akwai fa'idoji da yawa kan aiwatar da wannan magana da Dr. Ahmad BUK ya faɗa cewar in ka zauna da mutane lafiya to za a girmama ka, haka zalika in ka jawo rigima to wa kanka ne. To Allah ya ba mu ikon girmama na sama da mu da kuma son zaman lafiya a cikin al'umma baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.